Gilmace wannan wuri wani wurin al'ada ne a ƙasar Zuru ta jihar Kebbi. Waje mai ɗauke da tarin kadoji da ke ƙarƙashin kulawar masu bin addinin gargajiya. Dukkaninsu sun yi imani da amannar waɗannan kadoji kan biya buƙatu ga ɗaruruwan matsaloli da ke damun bani Adama.
In kana da lalura kamar baka sami abinci ba, in ka zo nan an yi maka addu'a, za ka sami abinci da yawa. In mace ba ta haihu ba ko shekara 15 ko shekara 20, in ya zo nan an yi mai addu'a, ga ikon Allah, ga ikon Ubangiji za ta haihu. Sai abin da ya aza, ko rago ko akuya, sai ya biya. In bai biya ba, shi Baba Girmace zai je ya tambaye shi bashi.
Wannan wurin al'ada na Gilmace da ke da daɗaɗɗen tarihi da suka gada tun iyaye da kakanni. Irin tarin igiyoyi na dabbobin da ake jefa waɗannan kadoji ya nuna irin yadda mutane ke zuwa don kai koke ga tarin buƙatocinsu.
In an zo abin ga roƙo ɗan Girmace, ai muku addu'a daidai daidai yadda kake so. Wani zai kawo shanu, wani zai kawo rago, wani zai kawo akuya. Ni an haife na iske wurin ga da babanmu da kakanmu, mun iske wurin ga.
Wurin na cikin duhun bishiyoyi da ke cike da sarƙaƙƙiyar shiga, inda mahukuntan ƙasar Zuru na masu fatan samun kulawar gwamnati domin ya zama wata cibiyar yawon buɗe ido da za ta gogayya da na sauran yammacin Afirka.
Abin da muke fata ga shugabanni da manyan-manyan sarakuna su ba da goyon baya a ƙarfafa wannan wuri, a buɗe wurin ya zama na wurin buɗe ido ne ko cikin Najeriya ko kuma sauran wasu ƙasashen waje. Muna roƙo ya zama na a kula da wuri, a ƙara ƙarfafa mai don a samu wurin kallo.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ahlillah. Baka yan, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato abin ba cewa komai face inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato babban abin takaicin, kamar da ɗan jaridan nan yake cewa, yawan igiyoyin dabbobin da ake kawo musu domin gabatar wa'annan kadodin, to na nuna cewa lallai masu zuwa gurin suna da yawa ƙwarai da gaske. Kamar da kuka kalla, ga igiyoyi ne iya ganin ku sun rataye na dabbobin da ake kawo musu su gabatar wa'annan kadodin. La haula wala quwwata illa billah. Kuma ƴan uwa, da a ce za a yi bincike, za ku ga kaso mafi yawa na masu zuwa gurin domin neman biyar bukatunsu masu riya cewa su musulmai ne. Kuma sai ka samu har da manyan mutane suna zuwa wannan gurin, manyan 'yan siyasa, manyan 'yan kasuwa. Domin kun ji sun ce ana kawo shanu. Idan ana maganar kawo shanu kuma, kun san masu hannu da shuni ne. Sun ce ana kawo shanu, ana kawo raguna, ana kawo akuyoyi da sauransu domin neman biyar buƙata. Wato babbar alamar da zai nuna maka cewa masu ɗaurewa wannan shirkan gindi, masu riya cewa su musulmai ne, wato wannan dakacin wanda yake ce yana kira zuwa ga gwamnati a zo a haɓaka wannan gurin, a killace wannan gurin ta inda ko ina a Najeriya da ƙasashen waje za a dinga zuwa wannan gurin. Wannan mutumin, kun lura, musulmi ne, gashi yayi naɗi, sunansa Abdullahi. Kuka lura, musulmi ne wannan dakacin, amma yana kira zuwa ga cewa a zo a haɓaka wannan shirkan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato saboda yadda mutanenmu suka jahilci musulunci, su suna ganin ai idan suka je wannan gurin ba bautawa kadodin suke yi ba, su kawai suna kai dabbobi ne a yanka don neman kusancin wa'annan kadodin, buƙatar su ya biya. Su suna ga ai ba su bauta wa'annan kadodin ba, ba su san wannan abun da suka yi na kai dabbobinsu a yanka wa'annan kadodin ɗaya ke da bautan kadodin ba. Ba san wannan abun yankan da suke kaiwa shi ma babban shirka ba ne, kafurci ne wanda mai aikata shi idan bai tuba ya mutu zai dawwama cikin wutan jahannama ba. Saboda jahilci mutanen mu sun ce wannan shi ma ɗaya ke da bautar wato wannan kadodin ba. Hadisi ya zo cikin Musnad na Imamu Ahmad dan Hanbal. Wasu malaman hadisi suka ce wannan hadisin isnadin sa la ba'sa bihi. Manzon Allah ce: dakhala aljannata rajulun fi zubabin wa dakhala an-nara rajulun fi zubabin. Manzon Allah ce akwai wani mutumin da ya shiga wutan jahannama saboda ƙuda. Akwai wani mutumin da kuma ya shiga aljanna saboda ƙuda. Kamar ya? Manzon Allah ya ce wasu mutane ne guda biyu za su yi tafiya, sai suka zo wucewa ta garin wasu mutane masu bautar gumaka. Sai wa'annan masu bautar gumakan suka ce musu, ai ba wanda yake wucewa wannan garin sai ya gabatar da wani abu na neman kusanci zuwa ga gumakanmu tukunna zai wuce. Sai ya gabatar da wato raƙumi ko rago ko kaza ko akuya, sai dai ya yanka wani abu ya gabatarwa wato gumakanmu tukunna zai wuce. To sai ɗaya daga cikinsu ya ce, to ai ni ban da wani abun da zan gabatar, ba wani abun da zan gabatar. Shi wannan bai ɗauki wannan shirkan da muhimmanci ba, shi bai damu ba. Kawai ya ce to bai da ai abin yanka bele ya gabatar. Sai suka ce masa, to ko ƙuda ka je ka samu, ka yi ƙoƙari ka samu ƙuda, ka zo ka gabatar da wannan ƙudar zuwa ga gumakanmu sai ka wuce. Kawai je ta buge-buge, ya ƙoƙari ya samu ƙuda, kawai zo ya gabatar da wannan ƙudar, tunda bai da abin da zai yanka, ya gabatar da wannan ƙudar zuwa ga wannan gumakan nasu, kawai suka ƙyale shi ya wuce. Manzon Allah ya ce wannan mutum ya shiga cikin wutan jahannama saboda wannan shirkan da ya aikata. Ɗayan kuma suka ce masa, to kai ma ka je ka nemo ƙuda ka zo ka gabatar. Ya ce ina, shi ya san haɗarin wannan shirkan, ya san wannan shirkan babban laifi ne. Ya ce a'a, shi ba zai wannan aika aikar ba. Suka yi, ya ce wallahi ba zai ba. Kawai sai suka kashe sa. Da suka kashe sa ya shiga aljanna direct, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Wato wa'annan mutanen al'ummar da suka gabace mu ne, cikin al'ummar da suka gabace mu ne. Amma mu a cikin al'ummar mu, wato a shari'ar mu na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mu mun samu sassauci ta inda idan aka takura maka akan wani abu na laifi ka aikata, ko da kafurci ne, idan aka ce in baka yi ba za a kashe ka, ka shiga cikin takura, in baka yi ba za a kashe ka, to a nan sai ka yi, amma a zuciyanka kana Allah wadai, baka yarda da wannan abun ba, a cikin zuciyanka baka yarda ba, zuciyanka na cike da imani, amma kai wannan abun bisa tilas, to a shari'ar na musulunci ba za a kama ka ba. Amma su a shari'ar su ba su da wannan sassaucin da mu muka samu. To wannan mutumin ya ƙi, kawai sai suka kashe sa, ya je shiga wato aljanna abunsa. To wannan abun da ake na yankan nan shi ma wato babban shirka ne, daidai ne da bautar wato waɗannan kadodi ɗin. To a nan muna kira zuwa ga wato gwamnar jihar Kebbi, ka tuna da ni'imar da Allah ya yi maka a jihar Kebbi. Ka tuna mutum miliyan nawa ne a jiharka, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓe ka, ka zama kai ne na ɗaya a wannan jihar, ya mallaka maka wannan jihar. To ga lokaci ya yi wanda za ka nuna wa Allah mai girma da ɗaukaka godiyarka. Ga wani babban aikin da za ka yi wa Allah, ka daƙilar da wannan shirkan a jiharka, ka yi ƙoƙari ka hana wannan shirkar. Wallahi idan kai wannan, Allah zai sa wa rayuwanka albarka, Allah zai sa wa mulkinka albarka, Allah zai sa wa jiharka albarka, Allah zai ɗora ka akan maƙiyarka, Allah Maɗaukakin Sarki zai taimake ka ta inda baka taɓa zato ba, ta inda baka taɓa tsammani ba. Amma idan baka yi wannan aiki ba, baka hana wannan shirka a jihar Kebbi ba, wallahi ranar tashin alƙiyama sai Allah Maɗaukakin Sarki ya caje ka akan wannan laifin, sai Allah ya tsayar da kai ka yi bayani me sa ya maka wannan ni'imar, amma kai kuma ka kasa masa wannan aiki na daƙilar da shirka a jiharka. Dole ne gwamnati ta wato samu kwamiti na malamai, a tura su su je su yi wa waɗannan mutanen wa'azi da sunan gwamnati, a tura su yi wa waɗannan mutanen wa'azi, a fahimtar da su wannan abin da suke babban shirka ne, yana jawo bala'i da musiba a ƙasa. A yi musu wa'azi. Kai idan ya kama dole ne dama a kwaɗaitar da su, a ba su wani abu. Mutane ne da ake kawo musu shanu da akuyoyi da kaza. To idan aka je za musu wa'azi a hana su wannan abun, to dole ne a ba su badil, a ba su wani abu wanda zai zama wato a sakamakon wancan abun da suke samu akan hanyar kafurci. Lallai a ba su badil, a kwaɗaitar da su. Kai idan ya gagara, ko da ƙarfin gwamnati, a yi ƙoƙari a hana wannan shirkan. Amma wallahi idan gwamnati ba ta yi wannan ba, Allah Maɗaukakin Sarki wallahi sai ya tsayar da su ran tashin alƙiyama, sai sun yi bayani. Kuma wallahi ana ji musu tsoron Wannan abun ya iya zama sababin shigar su wutan jahannama. Don haka muna fata gwamnati za ta yi abun da ya kamata. Da haka muna kira kuma ga ƙungiyar Izala, dama wannan aiki kun saba yi, ƙungiyar Izala na wato ƙasa da na jihar Kebbi, lallai ku yi ƙoƙari ta yadda za a daƙilar da wannan shirka. Muna fata Ubangiji Allah ya shirya al'ummar mu, Ubangiji Allah kare mu da shirka da kafurci da bidi'o'i. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.